Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga wato Najeriya akan abubuwan da ke faruwa, zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma wato sauran ƙasashen duniya. Inda a Najeriya za ku ji cewa wato ƙungiyoyin wato ma'aikatan wato jiragen sama sun yi barazanar wato rufe filayen wato tashi da saukar wato jiragen sama a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya daga ranar wato 31 ga watan Maris, wannan wata kenan da muke ciki, na wato shekarar 2025. Wanda a cikin labaran namu za ka ji wato dalilin da ya sa wato za a rufe wato wannan sauka da wato filin jiragen da wato yanzu ma'aikatan wato suka yi barazana. A Jamhuriyar Nijar ma za ku ji dai irin abubuwan da ke faruwa. Wanda yanzu haka za ku ji cewa wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine a yanzu sun samu wato daidaito na daina kai wato munanan hare-hare a wato jiragen wato ruwa da suke wato ɗiban kayayyaki. Wanda yanzu haka duk wato irin wasu hare-haren da wato Rasha za ta kai, ba za ta kai wato kan wato jiragen ruwan wato ƙasar Ukraine ba, kamar yadda ita ma wato ƙasar Ukraine ba za ta taɓa kai wato farmaki zuwa ga jiragen ruwan wato ƙasar Rasha ba. Wanda ma dai duk a cikin labaran namu za mu je ma yadda ake ci gaba da wato zafafa wuta tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falastinawa, wanda kawo har yanzu Isra'ila ba ta kura na garin wato ta daina kaiwa wato Isra'ila ta daina wato kaiwa ƙungiyar Hamas wato munanan wato hare-hare a yankin na Gaza ba. Wanda a yanzu haka a dawowar da wato Isra'ila ta da wato kai munanan hare-hare, an kashe kimanin mutum 300 a wannan rikici da ke tsakanin wato ƙungiyar Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas a yankin na Gaza, tun bayan wato barazanar da Isra'ilan ta tabbatar da za ta dawo da aikatawa idan wato ƙungiyar Hamas ba ta sako masu wato Isra'ilawan da ke hannunsu ba. Sai dai wato rashin wato sakin Isra'ila wanda wato ƙungiyar Hamas ta yi, wanda hakan ne sa a yanzu haka ƙungiyar Hamas take fuskantar wato hare-hare na wato ƙungiyar Isra'ila a wato yankin Gazan baki ɗaya, wanda yanzu haka an yi sanadiyar mutuwar al'umma da dama da kuma jikkatar wasu tun bayan wato dawowar wato kai hare-haren wato Isra'ila a yankin na Gaza. To dai masu sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan rahoto da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Idan muka faro ga Najeriya akan wato matakin da wato ma'aikatan jiragen sama ke shirin ɗauka a ƙasar ta Najeriya. Ma'aikatan sun ce za su ɗauki wannan mataki ne idan wato gwamnati bata wato kori jami'an wato kwastam da suke zargin wato da hannu wajen wato cin zarafin wato daraktocin tsaro a hukumar wato kula da wato filayen jiragen saman na ƙasar ba. Haɗakar ƙungiyoyin wato sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa tare da wato bayyana rashin wato gamsuwarsu akan abin da wato jami'an wato wanda ƙungiyoyin sun koka wato kan yawaitar cin zarafi da ma'aikatan wato hukumar kula da wato filayen jiragen wato sama ƙasar ke ci gaba da wato fuskanta. Hukumar kwastam ita kuwa wato ta ƙasar ta bayyana abin da ya faru da wato a filin wato jirgin sama na wato Murtala Muhammad da ke Legas a matsayin wato rashin fahimta da ta wato janyo wato rashin jituwa tsakaninsu da wato daraktocin. Kakakin hukumar wato ƙasa wato Abdullahi Mai Mai wato Wada Aliyu ya bayyana wato ƙudurin wato hukumar na wato jaddada wato haɗin gwiwa tsakanin wato hukumomin, wanda hakan ya haɗa wato da mutunta wato juna da inganta wato yanayin aiki tare. Wanda idan wato suka haɗe kansu kuma suka tabbatar da wato kowa ke mutunta kan ɗan uwansa abokin aiki, to fa babu shakka aikin su zai tafi yadda wato suke buƙata. Amma idan ba haka ba, an ci gaba da wato samun matsala kenan a wato filayen jiragen wato tashi da sama, tashi da sauka wato na wato ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Nan da makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.